Ya ku 'ya'ya, ku zama masu taimaka ma iyayenku, domin yana daga cikin rashin tarbiyyar da muke fama da ita. Yaro a gidansu kaga ba iya aiken shi ya je ya kai niƙa misali, ba ya aiken shi ya je ya kai surfe, wai shi ya gama sakandire. In ka gama sakandire to shikenan ba za a aike ka a gidanku ba? In an je an yi niƙan, an zo an yi siren, kuma wa zai ci tuwon? Ba ku ne za ku ci ba? To kuma sai a ce ka je, sai ka ce kai ba za ka kai ba, kai gaye ne. To wallahi mu gyara wannan matasa. Daga wannan kangarewar abin yake girma, yake girma, sai ga har ka iya gaya wa babanka magana, sai ga har ka iya gaya wa mahaifiyarka magana. Tun kana zuwa kana kiyuwar zuwa, har wata rana ma ka fito ka ce ba za ka je ba. Kai makan ka ƙiyamun laili, ka sani kai ma wata rana mahaifi ne, za ka haifi 'ya'yan nan. To yadda fa kai ma iyayenka, to shine abin da 'ya'yanka za su yi maka. In ka kyautata musu, 'ya'yanka su kyautata maka. In ka cutar da su, ka munana musu, wallahi 'ya'yanka kowaye kai sai sun rama ma iyayenka. Wannan ka'ida ce da aka mu yi taka tsantsan, mu yi ƙoƙari mu kiyaye, ya ku uwa musulmai, kar mu fada cikin irin wannan mummunan hali, mummunan yanayi wanda irin waɗannan matasa suke fadawa. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya shiryar da matasanmu. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya ba iyaye ikon sauke nauyin da Allah ta'ala ya ɗora musu da tarbiyya. Muna roƙon Allah ta'ala ya gyara wannan al'umma, ya saita al'amuranmu, ya sa al'umman nan ta zama al'umma mai ladabi, al'umma mai tarbiyya. Irin waɗannan munanan labaru da muke ji, muna roƙon Allah ta'ala ya yaye su a cikin al'umman nan tamu, ya tsabtace wannan al'umma daga irin waɗannan matasa masu irin wannan mummunan ɗabi'a da mummunan hali. Allah mai iko ne akan haka.